Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani shirin namu na Maza a Dandali. Shirin Maza a Dandali, kamar yadda kuka sani, shiri ne da matasa sukan haɗu a wannan zaure ko kuma in ce wannan dandali domin tattauna wani batu ko kuma maudu'i da ya shafi matasa maza da mata da ma sauran al'umma baki ɗaya. Kamar yadda muke faɗa har kullum, matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, dukkan abin da ya shafi matasa ya shafi al'umma baki ɗaya. Daga nan tashar Farin Wata Shakallo da gidan rediyon Vision a kan mita 92.1. Tare da ni Shehu Muhammad Saminu, a wannan makon ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun yi nasarar gayyato wasu manya-manyan abokanai da za mu tattauna wani batu ko kuma maudu'in kamar yadda muka ambata. Maudu'in kuma shine wato kira da gwamnatin tarayya ta yi na zama da za a yi da matasa a Najeriya domin samun mafita ga halin da ƙasar take ciki da kuma su kansu matasan. Kuma mun samu gayyatar wato a manya-manyan abokanan kamar yadda na ambata. A hannun dama na can ina tare da wato Comrade Lawan Munkaila.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da kuma wa Abubakar Nasko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkanku da zuwa cikin shirin Maza a Dandali.
Barkanmu.
Na'am. Kamar yadda na ambata, a shirin Maza a Dandali inda muke tattauna maudu'ai da suka shafi matasa da sauran al'umma. Idan na fara da kai, Comrade, an ta kai ruwa rana wajen ganin matasa suna neman abubuwan da suka lissafo suna nema a ƙasar nan a yi masu zanga-zanga, wasu abubuwa da dama dai, amma an ta ba da shawarwari ƙungiyoyi da dattawa da sauransu akan cewa a zauna teburin sulhu, a kawo shawarwari da ya kamata a yi domin a ɗora ƙasar a turba, ba wai bore da wani abu shi wannan. To da dukkan alamu an samu, an cimma abin da ake buƙata, ko in ce an kusa cimmawa. Gwamnatin tarayya ta yi furucin cewa za ta kira wato matasa nan da ɗan wani lokaci domin a tattauna da su, su faɗi matsalolinsu da suke addabar su, domin a san hanyar da za a bi a warware waɗannan matsalolin. Mutane da dama sun yi ta tofa albarkacin baki. Matasan da aka ce za a kira a zauna da su, waɗanne irin matasa ne? Kowa da abin da yake faɗa. Sannan su kansu matasan a shirye suke da a yi wannan zaman da su? Me kake ganin a matsayinka na comrade kuma jagora, me kake ganin ya kamata matasa su yi kafin ma su tinkari wannan zama da za a yi da gwamnatin tarayya?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina godiya da wannan dama da aka bani in yi tsokaci akan wannan takaddama da ta taso na zama da za a yi shugaban ƙasa da matasa. Na farko, shin waye matashi? Abin da ya kamata mu fara tattaunawa a kai. Matashi a dokar ƙasa shine wanda yake da shekara 18 zuwa shekara 35. Wannan shi ake kira da matashi. Lalle mu za mu ce abin alfahari ne gare mu, shugaban ƙasa ya ji kiraye-kirayen da muka yi saboda a zauna a tattauna. Fita kan hanya, lalata dukiyoyin al'umma da rasa rayuka ba shi ba ne mafita. Lalle lalle ba wanda ya isa ya kauce, ƙasa tana cikin matsala. Dole a samu hanyoyin da za a yi a magance wannan matsaloli. Ya za a yi? Ba komai ba ne, ko yaƙi ne, ba yaƙin da ake ƙare ta a filin yaƙi. Dole sai an dawo teburi irin wannan teburi na sulhu. To mun ji daɗi da shugaban ƙasa ya ba da dama akan za a gayyaci matasa kuma za a yi zama da su. Shin wani irin zama za a yi? Tambayan da zai ƙara biyo baya. Kaga dai matasa kusan a population na ƙasar nan ba wanda ya kai su yawa. Category na matasa ba wanda ya kai mu yawa. Saboda mun ɗauki kaso mafi tsoka, wanda a cikin population na mutum miliyan 200, matasa muna nan wajen miliyan 120. Kaga ko mu ne da kan gaba. Salon da za a bi a zauna ba komai ba ne, kuma ba wai tsari ba ne irin wanda za a ce an kira wai an sako siyasa cikinta. In yau ka bari ka ce kawai za a zauna national dialogue, mun tabbata wa'anda suka yi coordinator na Tinubu Campaign Organization, wanda suke jam'iyyar APC, su ne muna jin labari suna ta kame-kamen kafa, za a zo ta hannun mai gida, za a zo a yi zaman dialogue da su.
To amma su ma matasan ne kuma suna da haƙƙi da za su ce
Wato, a lokacin da ka kira wanda kuke tafiya ɗaya, kuke abin da ya kamata tare duka, daidai yake da za a zo a yi taron shan shayi ne, a yi taron allowances a watse. Amma
asalin buƙatar zaman da saƙon da
ya kamata a isar ba za a same shi ba. In ni da za a tambaye ni ya kamata a zauna, ai ba sai an taho national dialogue ba. Kamata yi mu koya Wannan ya zama mana wani abu ne wanda kamar darasi, tunda har shugaban ƙasa ya riga da ya furta. Mu fara shi tun daga local government level namu, ƙananan hukumomi daga gida.
Wato ƙananan hukumomi.
Za ka samu akwai hakki ne wanda ya kamata chairman na local government ya ɗauka maka. Hakkinka ne wanda ɗan majalisar jiha ya kamata ya ɗauka maka, ɗan majalisar tarayya, sanata har zuwa gwamna. Amma za ga an ɗaga kai ana kallon shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa.
Abin da nake gaya wa matasan mu nan, a fara wannan dialogue ɗin
Tun daga ƙananan hukumomi, mazaɓu.
tun daga ƙasa kafin a tafi sama. A zauna da ciyaman, me matsala? A borehole ne. Wani zaka samu matsalarsa ruwa ne babu na sha, kuma wannan ciyaman ɗin ga local government autonomy, ciyaman shi aka ba damar ya toni borehole, amma ciyaman ya zo na ya biris ya ce ba mu da kuɗi a hannunmu, kai ka fita kan titi ka je Allah yawwa, an rasa rayuka, an rasa dukiya, ka fita zanga-zanga.
Kuna zanga-zanga.
Abin da ya kamata ciyaman, ina hakkinmu? Najeriya ba za ta ci gaba ba har sai matasa sun ɗauki halin tuhumar wadda suka zaɓa don su wakilce su cewa ina ka samu.
Waɗanda suka
To a nan ne za a ci gaba. A fara shi tun daga local government level, a taho constituency na ɗan majalisar tarayya, a taho senatorial district, ina ka samu. Mu ba ma tambayan ina su, ina kuɗin su da suke samu na sanata, wannan su je su da iyalansu. Ina constituency allowances namu da ake ba su? Wani abin shi yana addaba mu, saboda mu yan arewa gaba ɗaya ma matasa na Najeriya kawai mun yi shiru. In ɗan majalisa
Kamar idan na fahimce ka, kamar mu ma wasu matasan ba su da fahimtar cewa kowane akwai matakin aikin shi. Ciyaman akwai abin da ya kamata yi, dan majalisa akwai abin da ya kamata yi ma aikin da zai maka, akwai wani na gwamna.
Kwarai kuwa, wannan shine babban abin da yake yawowa, shine babban abin da yake damu mu.
Ba ma bambance wannan.
Muna kira an za yi wannan dialogue a fara yin shi tun daga mataki na ƙasa kenan, na ƙananan hukumomi, a taho a haɗa matsaloli, a zauna da chairman, a wuce a zauna da sanata, don sai a yi gangami a jiha. A kowace jiha akwai auditorium, akwai manya-manyan hall da suke da shi, da government house ko kuma ta private, ta 'yan kasuwa. A haɗa zama a zauna da matasa, kuma ba sai fa an zauna da kowa ba. Yau aka ce ina an san inda ake samun matasa, ina wakilan masu a daidaita sahu matasa, ina wakilan ɗalibai, ina wakilan masu sana'a, duka a ware wannan union ɗin, a samo wakilansu mutum biyu uku a zauna a jiha. Kaga ba tare da hall da za su ɗauki mutum 200 300 za a same shi. Kaga local government an yi representing local government, kowane mataki an yi representing nashi. Sai a zauna a tattauna ga matsalolin da suke damun mu gaba ɗaya a jihar mu, ga wanda muke tunanin ya addaba har da maƙota, national level kenan. Daga wannan an ƙara shi zama na ita wadda za a yi a jiha, sai a ƙarasa a tafi national level.
Na zan dawo gare ka, Comrade Abubakar Nasko.
Masha
Na'am.
Idan na dawo gare ka, ka ji bayanan da ya yi, abu matakan da ya kamata a fara bi. Lokacin da aka fito da maganar nan, mutane da dama abin da suke faɗa shine, shin waɗanne irin matasan ne za a je da su wurin nan? Suna ganin kamar ba matasan da ya kamata a ce sun je ba ne. Akwai wanda suke faɗa da dama, za ka ga matasa wanda su ba su ba san, watakila ba san matsalar Najeriya duka ba, ko kuma a'a su ba su da irin wannan matsalar da wani ke da ita. Wasu suna faɗan cewa 'yan AC ne 'yan uwansu za su kira, kamar yadda ya ce. So amma kuma abin da ake gani shine cin hanci da ake magana da rashawa yana a ko'ina, har matasan suna wannan. Kana ganin kamar a wannan zaman da za a yi za a samu abin da ake nema, za a samu biyan buƙata?
Alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi wannan maudu'in da aka ɗauko, wanda yake abu ne wanda ya kamata a ce tuntuni ana yin shi. So kuma Allah ya sa mun samu dama. Allah ya gani tun farkon zanga-zangar farko an kira matasa kafin ma a yi ta. Majalisa sun kira matasa tun ƙarfe 8 ake zaune da matasa har ƙarfe 6 na yamma. Ana maganar zanga-zangar nan, a yi haƙuri ga abin da gwamnati take kai. Amma da yake ka san dalili ma shine yanzu da kaga kowa ya damu a rayuwa, hali ne na rayuwa da ya canza. Za ka ga yanayi na rayuwarka a da abin da kake manage yanzu ya fi ƙarfinka. Abubuwan da kake inda da can kamar misali na karkara su suna amfani da harkar noma da sauransu, abun ma ya gagare su.
Yanzu noman bai yiwu.
So waɗannan abubuwan su ne suka ba da dama har kowa ya mai da hankalin shi wajen gwamnati. To waɗanda kake tunani su ne na gaba da kai ba su magana a kanka. So shi yasa kaga kowa ya wakilci kanshi ya fito. To amma wannan abin da yanzu da gwamnati ce za ta kira shugaban ƙasa da ya ce zai kira matasa, to ni shawara ta a nan shine na farko kowace yanzu halin da ake ciki An kai lokacin da kowane al'umma yanzu yawanci suna da ƙungiya. Ba wai ƙungiyar siyasa ba. Akwai ƙungiyar siyasa, akwai matasa na cikin siyasa, akwai wanda yake su ƙungiya ce mai zaman kanta wanda yake matasa ne kawai ke cikinta.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu ne.
Kuma kowace jiha yanzu in ka je wannan ƙungiya akwai ta. Kowace ƙungiya akwai ta ta matasa. So ni shawarar da nake badawa a nan shine za a dubi mutane waɗanda yake matasa ne waɗanda sun san matsalar Najeriya kuma sun san waye meye za a yi kuma sun san halin da mutane suke ciki, wanda yake za a kira su a zauna da su kamar yadda aka zauna da waɗancan sauran aka zauna a wancan lokacin. Kuma mu matasa, maganan gaskiya shine idan za a ce ƙasar nan ta lalace, to ni fa ra'ayina zan faɗa, a yi haƙuri. Muna daga cikin wanda muka ɓata ƙasar nan.
Su matasan kenan.
Matasa ba. Dalilina kuwa shine yanzu misali bai yiwuwa a ce matashi, in ka duba duk wani hulɗa ta banza za ka ga matashi ne a gaba. To idan har muna da wannan power da za mu rinƙa zuwa mu ɓata, me zai hana mu kuma mu tsaya mu haɗa kanmu wuri ɗaya mu gyara? Maimakon a ce yanzu misali ƙasar mu ce, ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya, kuma mu ne muke tunanin mu ne leaders gobe. To me zai hana mu zama nagari domin mu ma mu zo mu yi abin da ya kamata a ƙasar mu? Saboda idan har yau matashi ba ka taɓa ganin ɗan shekara 50 ba yanzu a cikin daji da bindiga ko da wani abu yana tada ƙauyuka ko wasu abubuwa. Ba za ka taɓa ganin ɗan shekara 50 yana sata akwati ba. Idan har yau za ka tsaya, matashi ya tsaya ya san meye ya kamata ya yi, ya yi zaɓe na kirki, kada ya bari a yi maguɗi. Duk wani maguɗin zaɓe da ake ya zan cewa matashi ya sa ido ba a yi wannan abun ba. Wallahi ina mai tabbatar maka za mu samu result mai kyau. To amma yau matashi shi yake ba da ƙarfinsa da lokacinsa, ya yi karatu, wani ya yi karatu da ƙyar ya gama kuma ya zo ba aiki, amma kuma still ya tsaya yana bangar siyasa. Ka ga wannan babu amfanin wannan abu. So ni matasanmu har gobe ina son mu zama nagari domin mu tsaya mu ga cewa mun ciro ƙasarmu daga halin da take ciki. Domin mu ma muna da gudunmuwar da muka ba da. Saboda idan har ba ka yi bakin mara kyau ba, ba ka bi bayan shi ba, ba zai shi yanzu matashi za a iya ce mashi ka je ka ƙone gidan wane. Me yasa shi wanda ya sa ka ba za ka je ka ƙone gidan shi ba? Kuma kai kana son kai ma da ka wahala, yaranka su wahala haka, ai kana son kai ma su ji daɗi kuma mutane su yi alfahari da kai a matsayinka na matashi. Amma ka je kana wasting rayuwanka a wajen banza. Wanda yake zanga-zanga kowa ya gani, zanga-zangan da aka ce kar a yi, kar a yi, manya suka ba da dama kar a yi, kuma aka kira aka nuna cewa kar a yi, ga abin da ta zama. To sulhu yana da kyau. Mu zo mu zauna, me kuke son a yi muku, ga abin da muke so. Idan ba a yi mana ba mu tare da wanda bai mana. Shi ne kawai magana. Ba mu tare da wanda bai kyautata mana saboda mun zaɓe ka ne ba don komai ba don ka yi mana aiki. Ka san wanda ka zaɓa kuma ka san me ka zaɓa. To dole a rage wasu abubuwa. Siyasa ba wai.
Kaga wannan magana ka faɗa, akwai wanda na taɓa jin ya ce idan ka ga mutane ko matasa sun je gidan wani wanda aka zaɓa, wato ɗan siyasa, da wasu buƙatu, a cikin mutane 10 bai wuce ka fitar da mutum biyu ko ɗaya ba wanda ya zo da buƙatun al'umman garinsu gaba ɗaya. Kowa in ka zo za ka ji damuwansa ne.
Damuwar shi ne.
Zai ce maka ga damuwan shi kaza, ga damuwan shi kaza, burin shi ka biya masa buƙata, ba wai ka yi aiki ma garin ba.
To yanzu Haji Shehu, ban katse maka numfashi ba. Akwai lokacin da wata 'yan majalisa mace ce, ba zan kira sunanta ba. Mace ce Allah ya bata majalisa. Ta wakilta, ta je ta samu matasan ƙauyen inda take wakilta. Ta ce kowane wata tana son mutum 10. Ba wai yau in ka zo ba za ka zo gobe wani wata ba. Ka zo ka faɗi meye matsalar wurarenku. Kuma idan ka faɗa za a je, sai dai ka ga ana yi, kai baka ma san ana yi ba amma za ka ga ana yi, kuma ka san ku ne kuka je kuka faɗi wannan matsalar. Kuma za ta kira ta ce an yi ba a yi ba, an yi ko ba a yi ba. So irin waɗannan abubuwan su ne muke so, ba wa matashi ai ɗan siyasa a matsayin ɗan majalisa yanzu kun zaɓe shi. Ya zo a matsayin shi na majalisa. Amma kun taho matata ta haihu, ƙanina ya karye. Duk wasu abubuwa da ka sani babu wani abun da za a kawo a ƙauye na ci gaba, kuma kullum zai rinƙa ɗaukan kuɗi yana ba da akan wannan abun. Ta ya za a yi a tunanin ya je ƙauye ya aiki? Wane kuɗi ne zai je amfani da su a ƙauye? Kuɗin da kuke ansa ne a matsayin ku na fati.
So waɗannan abubuwan su
So na fahimce ka, ba talauci kaɗai ba ne ba, akwai mutuwar zuciya ko kuma son zuciya zan ce.
Ko sosai kuwa, saboda ni na ga inda yake idan aka ce maka ɗan majalisa zai zo ko wani abu, matasan garin na har bashi suke ci. Cewa wane zai zo, za su biya in ya zo ya wuce. So kaga ai zuciyarmu ta mutu, wanda yake ya kamata a ce shi matashi kullum yana ƙoƙarin ta ya za a yi tunanin shi da zai yi, ya yi tunanin shin meye zan kawo ma ƙasata wanda za a yi alfahari da ni. Ba wai meye zan kawo ma ƙasata wanda zai ɓaci, zai durƙusar da ƙasai.
Durƙusar da.
Tunda yanzu misali kamar Kano, mun ga zanga-zangar da aka yi a Kano, me amfanin ta? Wani abubuwa da dama da aka kawo na ci gaba a Kano an rusa shi, an sace wurin, an yi komai. Ko mutanenmu ne. Kuma mu ne kullum muke ƙara sa ma kanmu wuƙa.
Comrade, idan na dawo gare ka, a maganganun nan da yi, al'umma da dama, musamman su iyayen namu, suna faɗan dama anya mu matasa mun shirya abin da muke faɗa a bakin mu, kamar misalin nan da ya kawo na ƙarshe na cewa mun ga abin da ya faru da aka fito ana cewa matasa suna son samu 'yancin kansu, amma kuma da ƙarshe da aka yi zanga-zangan ga abin da ya biyo baya, duk da ana ga zargi ko kuma ta bayyana cewa wasu ɓata gari ne suka gurɓatattu ne suka shigo wannan tafiya suka ɓata abun. Amma kana ganin matasan sun shirya irin wannan zaman da ya kamata a yi ko kuma a abubuwan da matasa suke buƙata su samu?
Wato in ka ce kana magana akan matashi, zan baka ta Malam Bahaushe, shi fa matashi kaman kuli-kuli yake. Kawai shi ba ruwansa, duk inda ya faɗi gaba gaba ne kawai, duk inda ta juya shi gaba ne. Yau in ka zo ka samu, ya ba da misalin cewa a daji za ka samu duk matasa ne suke.
Ta'addanci.
Akwai dalilai wanda suka jawo wannan matasa suka yi. Yau mutum bai da aikin yi, na gama makaranta, ka gama makaranta, muna zaune babu sana'a. An ɗan yi kwana biyu uku haka ɗin nan, ga yanda rayuwa ya canja. In ka zo ka ce a wane kaza akwai faɗan abun da za a yi, ba yawa, ba mu za mu ɗauki, kawai shawara za ka bayar. Ka faɗi inda wane Alhaji wane yake, sai a baka 100,000 kaza. Wanda kai ka gama makaranta kana zaune, tun da alawi ya ƙare na NYSC babu wannan kuɗin. Ba ƙaramin mai tsoron Allah shi yasa ka kasance matashi.
Informa suka yi.
Yauwa, ba ƙaramin tsoron Allah ba ne zai ƙi wannan saboda me? Babu aikin yi. Su matasan ai ba za su tafi ba ba tare da manyan ba. Dole akwai wanda ake koyi da su. So muna da matsala ta gurin rashin ma zaɓen su waye ne ma za su zama mana jagorori.
Jagorori.
Ba wai ka zaɓi shugaba kaɗai, a ya zama ka role model wanda kai ma kana tunanin a gaba za ka yi ƙoƙari abin da yake yi.
Abin da yake.
In ka matso gaba da ya kawo misali na abin da ya faru a Kano. Kafin zanga-zanga ina magana da mutane, wallahi wani saurayi ce mun yayi zai fita ya nemi abincin wata 3 a gidansa. To kaga kenan kayan al'umma ne ko kayan gwamnati, wannan straight abin da zai je ya taɓa, kuma haka ne ya faru.
Ba ruwan shi.
Mu dawo baya, ina ba da shawarwarin yadda ya kamata shi summit ɗin, youth summit ɗin ya kasance. In za a ɗebo wa'annan matasa, kamar yadda ɗan uwa ya ba da shawara cewa akwai ƙungiyoyi, lallai lallai ƙungiyoyi na matasa akwai su, kuma in dai ba za a yi son kai ba za a samu matasan da ya kamata. Ni dai ina emphasizing cewa in za a yi, kada a manta da wannan ƙananan hukumomi, a sako su iyayen ƙasa wanda duk local government da ka je akwai suna da sarki, za ka samu sarki ɗin dole akwai matasan da suke tare da su, su suke gida, su suka san matsalolin da yake faruwa a gidansu, kuma sun san intellectual mutum da za su bayar.
A sanar garin.
To at least in za a yi wannan, a ba da dama ƙananan hukumomi ma su fitar da mutane. Wannan taro da ake magana, wato taro ne wanda za ta ɗauki mutane da yawa, don ba taro ba ne na mutum 20, 100, 200 ma, taro ne na gamayyar matasa. To lalle lalle ana da buƙatan a ba wa kowa dama a zo da su. To har yanzu dai zan sake komawa irin damammakin da muke faɗa ba zai samu ba a ce ka iya biyu. Yanzu kana magana kowane ƙananan hukumomi a ba da mutum, let's say mutum ɗaya ma, kana mutum 700 da nawa ne, muna da ƙananan 774.
774.
To kaga kana ba ƙaramin mutane ba ne, a ina za ka aje su?
Ba ƙaramin mutane gaskiya.
Amma dole dai shugaban ƙasa, to
Kuma zaman wata ɗaya ba.
Dole sai an yi darussa.
in rarraba su za ka yi ma ka zauna, za a zo har a ta maimaita abubuwan da za a yi. Amma the best way yadda ya kamata a yi shine shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa gwamnoni ku riƙe wannan dialogue ɗin, a fara shi tun daga kan local government har a zo state level, daga nan kuma a ba da wakilai wanda ƙanƙantan mutanen shi zai ba da dama a tattauna a fito da abin da ya kamata. In ba haka ba, in an ce a taru, za a yi taron gidan biki ne kuma a je a watse ba a samu Abin da ake da buƙata ba.
Gaskiya.
A Nasko, wannan abu da muke tattauna, matasa da dama wasu suna rashin yarda tana shiga tsakaninmu, ko in ce tsakanin da shugabanni da wanda suka zaɓa, kamar da ka faɗa. Kana ganin baka yarda da mutum ba kwata-kwata, ta yaya za ka ke tunanin zai maka abin da kake buƙata, za ka kai mishi kuka?
Eh to, ka san misali ko zan ba da a siyasar Najeriya, ni abin da nake kallo shine babbar damuwar mu abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, shi ɗan siyasa bayan a misali zan ce maka kaga masu zaɓe. Then banda masu zaɓe akwai delegate. Ƙarshenta wanda mutanen ƙasa suke so ko kuma wanda suke so, ƙarshenta kila bai da ƙarfi, delegate za su ajiye shi gefe sai su kawo wanda mutane ma ba su san shi ba.
Ba shi delegate ɗin
Kuma haka nan za a yi haƙuri a bi shi. So waɗannan babbar damuwa shine su ma delegate ɗin ya kamata su rinƙa jin tsoron Allah, su rinƙa kawo mana mutum ne wanda muka tabbatar da cewa mutum ne wanda zai kawo mana abin da ake nema. Saboda daga nan ne ake aje mutanen kirki, wani lokacin a ɗauko waɗanda ba na kirkin ba. Dan kuma abu na biyu, misalin da zan baka misali, yanzu kai ne kake da mota, sai aka ce za ka tafi Kaduna. Sai na tarar da kai, kila ma tura ka zan ta tashi. Sai ka ce mini, "Nasko, da Allah tura mun motar nan mana ka taya ni mu tura." Sai a sauri nake zan tafi Kaduna ne. Sai a in ta tashi mana sai mu tafi tare. Sai ka ce a'a, ni sauri nake, sai dai za ka biya ni.
Sai ce ni zan wuce ka.
Sai da Allah sai ka cire ka biya ni, kai da ka biya ni sai mu na tura maka motar nan ta tashi. Wani imani ne, wani imani ne maka yawa da har za ka ce ma za ka sani a motar nan ka tafi da ni Kaduna?
Kuma in ce ka tafi da ni. Saboda na riga na biya ka.
Kaga ka riga ka biya ni. So in muka kalli yanayin siyasa mu, ya kamata in za mu yi zaɓe mu zaɓi mutum saboda ya mana abu, ba wai kuɗin da zai ba mu a wannan lokacin ko kuma wani abu da zai raba mana. Saboda in ka kalli rayuwa na siyasa yanzu, za ka ga sai za a yi ta wahala yanzu, ƙarshe in lokaci ya zo aka zo gab da zaɓe, sai ka ga komai ya koma normal. Za ka ga duk wasu matsaloli da muke da shi ya ƙare, an canza, rayuwar ta canza, an dawo tafiya daidai. Sai lokacin da aka sake zaɓe aka sake da sai kuma a dawo hanya, kila ma inda aka wuce ya fi na gaba. So mutane suna yi wayewa kuma abubuwa suna tafiya. So matashi, duk wannan aikin matashi ne. Idan matashi zai tsayar da kai ya ce yana son ya tsayar da kai, wallahi ko da nawa ne matasan Najeriya za su iya tsayar da shugaban ƙasa wanda suke so kuma su zaɓe shi, za su iya tsaye da kowa da ƙarfinsu ma za su iya. Matasa nawa muke da su a ƙasar nan? Yau ko fom za matashi zai iya sai ma shugaban ƙasa.
Akwai wanda ai mutane suka haɗa musu kuɗaɗe.
Shi ne.
Da aka haɗa mishi kuɗi, akwai matashin da ya fito ai ba zan da ya kama sunan shi ba, sai da kuɗi ya yi nisa an tara ya ce ya janye.
To. To.
Kuma kuɗin sun sauka
To kaga kalan matasan da muke da su suke jagoranci.
To ka gani? Sannan maganar da ka yi akan rashin yadda da shugabanni. Ai yanzu in ka dubi shi matashi, yanzu zan iya ce maka mu matasa yanzu rayuwarmu daban take da saura. Let's say kamar inda ni na sani, saboda ba zan yanke ma sauran hukunci ba. Kamar ni inda na sani matasanmu, za ka ga yau ba wai na farko yawancinmu ba ma respecting malamanmu. Ba ma girmama malamanmu da sauran manyanmu.
Girmama
Za ka iya gaya ma babba magana kowace iri ce ta maka daɗi. Za ka iya kafa hoton kowane ne ka zage shi a arewa yanzu. So kaga mu tsakani da Allah babban matsalar da muka samu ko wannan zanga-zanga, in har za a yi zanga-zanga, idan har za a tsaya a shirya kuma a ce akwai an yi ta a kan tsari, kowane ƙungiya ta san iya mutanen da ta gayyato wajen zanga-zanga, za ta iya ce musu ku tsaya nan, ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza. To zanga-zanga za ta tafi daidai. Amma a ce kawai haka nan kawai a ɗebo mutane daga ko'ina su taho su hau titi, kai ma ka san ko shanu ka koro daban-daban, ka koro shanu wancan na Kano daban, na Zamfara daban, shanu ka haɗa su a lokaci ɗaya ba za ka iya controlling nasu ba.
Controlling nasu.
To waɗannan ina ba da shawara, zanga-zanga ma yanzu ba maganar zanga-zanga muke ba, mu yi yadda za mu yi, ta ya za a yi mu cire ƙasarmu daga wannan halin da take ciki. Na farko mu zama masu ɗa'a ga manyanmu, mu yi biyayya, mu fahimci me ake yi kuma mu san me ya kamata mu yi. Shi ne shawara.
Comrade, a baya ka yi magana da cewa wasu suna bi su ga cewa su suka samu suka zama wato na gaba-gaba akan wannan zama da za a yi. Ya yi maganan ƙungiyoyi, muna akwai ƙungiyoyi da dama.
Kowanne kuma suna tunanin su samu a samu daga cikinsu. Idan aka ce ka ba da shawara, idan wannan ya ce yana so, wannan yana so, wannan yana so, kana ga za a iya samun abin da ake buƙata? Ma abin da nake so in nuna haɗin kai ma kansu matasan da sauran ƙungiyoyi, su san ƙungiyoyi nawa ne masu ya kamata mu ɗauko kowace ƙungiya mu haɗa kanmu don mu gudu tare mu tsira tare, ba wai abin da mu ƙungiyar mu kaɗai za ta samu ba muke kallo. Me kake tunanin za a yi?
A ina ga gurin zaƙulo mutanen nan abu ne mai sauƙi, wadda akwai ƙungiyoyi daban-daban kamar yadda shi abokina ya magana. Ai hanya ce mai sauƙi. Ƙungiyar da ta kai ƙungiya, to lallai ta rajista da gwamnati, tana da corporate affairs. To kaga wannan abu ne mai sauƙi, tana da dokokin da take bi, kuma ta rajista da corporate affairs, za a duba cewa lallai wannan yana da rajista, to wannan sai a bi shi saboda bisa ƙa'ida. A lokacin yayin da za ka yi rajista da corporate affairs, an san address ɗin ofishinka, ka ba da constitution, dokokinka kenan na ƙungiyoyi, an yarda da kai a dokan ƙasa, kai ƙungiya ne, to wannan yana da sauƙi a zaƙulo mutum. Sai ƙungiyoyin ɗalibai. Abin da ya sa nake ta emphasize akan ƙungiyoyin ɗalibai shine ɗalibai sun ɗauki kaso mai yawa.
Ɗalibai.
In yau kai baka university, da ƙarshe kuma ka gama university, kai alumni ne, kai graduate ne, ka riga ka gama university, sai yan uwanmu wanda kuma wanda ba su
Ka gama.
Suka ke.
yawwa da masu niyyar shiga. To duk dai mutum bai isa ya fita a wannan ƙungiyoyin.
Don matasa ne ba wani abu ne.
In yau ƙungiyar masu a daidaita ne, za ka samu su ma suna da rajista da wannan ita corporate affairs, to yana da sauƙin ɗauka.
Yes.
A gurguje zan so a bani dama yin magana. Shin ma menene ya jawo wannan duk maganganu da muke da shi da zanga-zanga da kuma ma har dialogue da ake so a zauna? Ba komai ba ne fa, rashin aikin yi ne da kuma ba wa matasa ilimi. Yau in ka duba za ka samu gwamnati tana kula da basic education, primary da secondary, har ta ma ƙara cewa akwai school drop out, almajiri and school drop out, akwai agencies ana. Shin ina wanda shekarunsu ya gifta daga 18 zuwa 35 ɗin, su suna ina?
Amma wannan da ka lissafa duk yana aiki, ba a rubuce ba ne.
Ba da yawancin su primary school da ana ƙoƙari, school drop out ɗin ma ana ƙoƙari, ma'ana an ɗan sa shi in accountable, ana ɗan duba shi. Tambayan da nake a nan, ina category daga 18 zuwa na 35 ɗin nan wanda su ba a kula da su, su suna ina?
35.
Wannan fa su ne ake magana suna gararin ba, wannan yana jeji yana kama mutum, wannan ya jona Boko Haram, wannan ya kaza, su ne. The only way da gwamnati za ta yi.
Kuma sun yi karatu, sun san kai me kake samu a matsayin da kake.
Very good. In yau wannan mutum ma ba karatu yayi ba, zamani na waya da su, kaga su irin TikTok ɗin nan, baka ma neman ka buɗe account.
Waya
Da ka yi downloading TikTok kana tura shi kawai bidiyo za ka fara kallo.
Komai za ka rinƙa gani.
Ya san mai muƙami kaza ga abin da yake samu, ga abin da ake tura.
Ya sani, yana jin abin da ake, balle yanzu har ana fassara mutane ana cewa biliyan 1 nan fa za ka samu dubu miliyan ne so dubu.
So duk
To in talaka ya ji wannan abubuwan yana hazukawa, kuma da yawa abun akwai ciwo.
Sai ya buga.
Magana ita ce, in dai ana son a samu zaman lafiya, dole ne da civil society organizations da NGOs da gwamnati, duk stakeholders, kowa ya shigo hannu a duba rayuwar rashin aikin yi a Najeriya. Wannan ita ce duk abin da ya jawo mana halin da ake ciki. Yanzu shugaba gwamnatin da ya wuce ana N-Power, da aka zo wannan an dakatar da shi. Kuma duka jam'iyya ɗaya ne. Ita continuity a consolidation ne, shi ta gwamnati ana yi ci gaba da ita ake. Su yi haƙuri su duba wannan ma'aikata ta me sunan shi wannan na beta na jin ƙai,
In dai an duba an kula na jin ƙai,
Na jin.
a duba shi a da musamman N-Power ɗin nan, beneficiaries sun fi miliyan 1 da wani abu. Ana ta loda gwamnoni kuɗi suna nan, ƙarshen wata yana yi da an yi back allocation kwana 15 za ka samu kawai daloli sun ƙara sun tsefe. Yana cikin abin da yake samun tsadar rayuwa. Kuɗaɗen nan da ake tattare ake ba gwamnoni, musamman irin su N-Power da sauran, akwai wannan wata shiri na
Akwai ma shuwafi.
akwai SURE-P, ya riga da an wuce shi, amma shi dai wani abu ne mai kamar N-Power.
Wancan ne an rufe wancan.
Akwai Youth Fund annan ko Nigerian Youth Fund wanda ministan nan Sunday Dare wanda ya kawo na ita wannan, ita ma wani kuɗi ne, grant ne wanda zaka rubuta ka cika criteria a baka kuɗin jari.
Na ka buga na application.
Duka muna da buƙatun irin wa'annan abubuwan a dawo da su. Wallahi yau bayan da za a in ka ji mutum yana wai sama da ƙasa ya haɗu, yau ka bashi kawo zai wura bai da komai ne a tsakiya.
Bai gama.
Da dama shi bala'i yake nema.
Saboda a ba wa mutane sana'a, daga nan wannan maganar zanga-zanga ta ƙare. Su duba mu, musamman ina kira ga su ciyamomi, ina ta emphasis saboda su suke tare da talakoki, da 'yan majalisun jiha da 'yan majalisan tarayya, sanatocinmu da gwamnati, su abin da aka bayar saboda mutane su yi ƙoƙari ya iso su ba wa mutane.
Za su zauna a gidajensu lafiya, za a yi rayuwa lafiya. Amma ina gaya maka, a irin tura da ake ciki, ai kaga abin da ya faru a zanga-zanga irin su Jigawa, har zuwa aka yi gidajen 'yan siyasa ana ƙoƙarin kona. To in dai har za a ci gaba da matsi irin wannan, talakawa suna cikin irin wannan, to wallahi dan jib da kake ɗaura yaron ka kai shi makaranta da waye, kai kana Abuja za a gama da iyalanka gida.
Zai gagara.
Muna roƙon Allah ya kawo mana.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Maza a Dandali na wannan mako, inda muka tattauna wato kira da gwamnatin tarayya ta yi da zama ga da matasa da za a yi domin su kan matsaloli da suka zaɓi matasa ko kuma suka addabi matasa a faɗin ƙasan. Inda muka samu baƙuncin manya-manyan abokanai, wato a Kumar Lawal Munkaila da kuma Abubakar Nasko. Da fatan in mun sake aika muku goyon gayyata za ku zo mu ƙara
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
tattauna wani abun da ya shafi matasa.
Insha Allah.
To madalla, ku ci gaba da kallon tashar Farin Wata Sha Kallo da kuma gidan rediyon Vision domin jin mu da wasu manya-manyan abokanan a wani mako, tare da ni Shehu Muhammad Saminu. Bisalam.